Hi guys and welcome back to my channel. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a online, wanda a rana za ka iya making $5, $20, even $100 ma. Wannan wani site ne wanda za ka na yin task to earn, za ka na making kuɗi ba tare da ka saka ko sisin ka ba. Just aiki kawai za ka yi a biya ka, irin just small small tasks ɗin nan da ka na yi, like install na wani app ko game ko watching videos da dai sauransu. So irin wayannan task ɗin da ka na yi su kuma wannan site ɗin da suna biyan ka kuɗi. So ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku yi like ma wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa. And then kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu, wanda a can ma kana da wani issue ko wani tambaya, kai tsaye zaka yi min tambaya na nan online ko da yaushe a zan ansa maka. So kai tsaye akwai link da zan aje muku a description na wannan bidiyon. Bayan ka danna wannan link din da ya kawo ka wannan site din, so idan ka zo za ga nan karin bayani ne game da wannan site din. So za gan shi, gashi nan, just like this. So za ka iya karantawa idan kana time. So idan kuma baka, kawai kai tsaye da mu tafi. Idan muka zo kai tsaye, ga nan button da aka saka sign up. So za ka danna wannan button da aka saka sign up ɗin nan. After ka danna button da aka saka sign up, zai kawo ka yadda za ka buɗe account a cikin wannan site ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan ya kawo mu nan wajen, so a nan wajen shi ma za ka iya sake dan dubawa game da site ɗin. So just kamar yadda na faɗa muku, task to earn ne. So zan muku bayanin sa step by step yadda wannan site ɗin yake aiki, da yadda za ku fara making kuɗi a ciki, da kuma yadda za ka na cire kuɗin ka duka a cikin wannan site ɗin. So kai tsaye ga wannan button da aka saka sign up ɗin nan, so za ka danna shi. After ka danna wannan button da aka saka sign up, so a nan wajen da aka danna, gashi nan aka ce "Please select your country." So da ka danna nan wajen, so ko a wani ƙasa kake za ka iya selecting. So ni ina Naija, so a kawai zan zo in yi scrolling, in yi scrolling dan duba ƙasan da nake. So kai ma ma ba a Naija kake ba, so za ka zo ka duba ƙasan da kake. Okay, I think ga ƙasa na. So after mun danna, so da nan da ka danna "I am not a robot" ɗin nan, za su yi verify ɗinka. So gashi nan suka ce ka yi selecting akan wani image na motorcycle, wato mashin kenan. So da mu danna. So it's depend da kai mai da su ce maka. Normally na san kun fahimci yadda ake wannan. So da ka danna button da ka danna continue register ɗin nan. So after ka danna button da ka saka continue register, so a nan wajen da ka saka sunanka, asalin sunanka, first name ɗinka. A nan wajen da ka saka last name ɗinka. A nan wajen da ka saka street address ɗinka. Sai nan wajen da ka saka email ɗinka, email account ɗinka, sai email address ɗinka. Sai a nan wajen da ka saka city ɗinka, wato ƙasan da kake. So sai a nan wajen idan ka zo a state wane ɗin nan, so da ka bar shi. So a nan wajen idan ka zo kawai da ka bar shi a yanda ka gan shi, N/A ɗin nan. So da mu yi ƙasa. So idan muka yi ƙasa, ga yadda aka saka country nan. So da ka danna ka yi selecting ƙasan da kake. So sai nan zip code. So zip code, za ka saka zip code ɗin ƙasan ku. Idan baka san zip code ɗin ku ba, kawai za ka zo Google, za ka yi searching zip code na ƙasan da na garin da kuke. So ka gane zip code for gashi nan, Abuja kake, in ma a Lagos kake, idan kuma na Najeriya ne ma gaba ɗaya, so za ka iya searching sa. So depend da ka so samu ne ka saka na garin da kake. Kawai za ka saka zip code for sai ka rubuta sunan garin ku. So bayan ka rubuta, da ga zip code na wannan garin naku. So kun gane? So after ka saka, so a nan wajen ma kamar yadda kuke gani, idan muka zo a gashi nan, so nan da zip code ne. So depend dai, kamar yadda na faɗa muku, advisably ka saka garin da kake. Da ka saka zip code for ya ka cire wannan Nigeria din, sai ka saka sunan garin ku. So kana saka sun ma a Kano ne, in a Kaduna ne, ko ma ina kake dai. So kana saka, kawai za su baka zip code na garin da kake. So after ka saka zip code, za ka yi ƙasa. So a nan wajen da ka saka phone number ɗinka. So kun gane, a nan wajen da aka saka phone number ɗinka. So sai nan wajen da aka saka referral ɗin. So don kar ka saka komai a wajen, kawai ka bar shi yadda ka gan shi nan. So kar ka saka komai a nan wajen da aka saka referral ɗin. So sai nan wajen kuma da ka yi ticking ɗinsa, kamar yadda kuke gani, za ka yi ticking ɗinsa a nan. Sai a bayan ka yi ticking ɗinsa, za ka yi ƙasa. So a nan wajen da aka zaɓi ok, shine wajen zaɓa. So kawai damu ba shi damu na cire kuɗin mu ta PayPal. Wannan bidiyon da ake buɗe PayPal account, idan ka duba previous video ɗin ma za ka gani. So idan muka yi ƙasa, a nan wajen da aka saka gender, wato jinsin ka kenan, za ka saka male. In kuma mace ne, da ake saka female. So sai mu yi ƙasa. So sai a nan wajen a wannan, so za mu saka mai single, ban yi aure ba tukun. So sai nan wajen ma a shi ma just za ka mun selecting kowanne Household income ɗin nan. So sai a nan wajen idan ka zo za ka saka date of birth ɗinka, za ka saka nan month, a watan da aka haife ka, nan days, rana, nan kuma ya a wani shekara. Sai nan wajen kuma how often buy. So nan ma kawai za ka yi choosing anyone kawai da ka ga dama. So za ka yi choosing. So idan muka yi ƙasa kuma, a nan wajen ga yanda aka saka select, suka saka "Please select not more than 8 interest." So a nan wajen da aka yi selecting guda takwas kawai, ka selecting abin da za mu iya saka affiliate program, computer, gaming. So ba na game. So za mu saka computer software, computer hardware, advertising, accounting da dai sauransu. A nan wajen da aka zo kai selecting wayan abu guda takwas ko da ka zaɓa, kar ka zaɓa ya haura takwas ko ya ƙasa ya takwas. So after ka zaɓa, so a nan wajen da aka sake zuwa ka danna wannan, ka sake ticking akan nan yes nan, ka sake ticking akan wannan na ƙasa. Sai mu zo ƙasa. So a nan wajen da aka creating new password ɗinka. So wajen creating password ɗin, kar ka saka symbol, kun gane, kamar mu ce at ko kuma ka saka wani symbol. Idan ka saka, account ɗin ba dai buɗu ba. So abinda kawai da kai, iya suna kawai ake bukata, sai number. Iya suna, like kamar mu ce Nigeria. So kar ka saka at kaza a ya ka sa number, ko ka saka Nigeria ka saka wani alama dai, ko irin hash ko slash ko wani abu, ko ka saka Nigeria ka saka 1 2 3 misali. So depending da password din da ka saka. So idan ka saka password din, kawai ka saka suna, sai ko ka saka number a ƙarshen, ko kuma ka sa number a farko, suna a ƙarshe. So dai number kawai, da suna da number kawai ake yake wannan. So a nan wannan da ka sake zuwa ka sake danna "I'm not a robot" din nan. So da ka sake danna shi. So after ka danna, kawai da ka danna button da ka saka "Continue registration". So kana danna, kawai account ɗinka dai buɗu, ba wani problem. So ni yanzu bar na shiga kan account ina sai nuna muku. After mun shigo, yanzu haka na shigo cikin kan account ne. So bayan ka danna ka gama sign up din, za su tura maka da wani link ta email ɗinka yadda za ka yi verify na account ɗinka. So ko da ka je ka duba cikin email ɗinka, idan baka gan shi a layin a email ba, za ka zo bottom nan wajen spam. So idan ka zo, maybe za ka gan shi a wajen. So za ka danna ka yi verify na account ɗinka. So after ka yi verify na account ɗinka, so idan muka zo, kamar yadda kuke gani, a muka shigo, za ku ga wani ta $2 ma yanzu haka a cikin account ina, wanda already na wannan. So kai tsaye kuma yanzu nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wannan site ɗin. So after ka shigo, bayan ka je email ka yi verify na account ɗinka, the next step da za ka zo shine wani yadda aka saka nan free offers ɗin nan. So free offers, so wannan da yake a kwamfuta ne. Idan kuma a waya ne, za ga dot guda uku ne a ɗan sama. So za ka danna shi. Idan ka danna shi, dai kawo maka nan wajajen. So wannan da yake a kwamfuta ne za ku gan shi haka. Idan kuma a waya ne, na faɗa muku, a sama da ga ɗan a dot dot guda uku. So nan da ka danna. So idan muka danna na hanyar da aka saka free offers ɗin nan, so first thing abin da zaka fara kenan, da ka zo wajen free offers. So idan muka zo wajen free offers, kamar yadda kuke gani, a to da mu fara. So kamar yadda kuke gani, wannan da wannan da wannan guda uku actually ba su cika aiki a Nigeria ba, but amma gwanda ma wannan na farkon wani lokaci yana yi. So kai tsaye idan muka zo, bayan ka danna, kawai da ka zo ƙasa. So ga nan yadda aka saka wannan survey, gashi nan: "Unlock your higher paying survey by creating a market research profile." So first abin da zaka fara bayan ka danna wajen a free cash in dai kawo ka directly, idan ya kawo ka, zai gangaro da kai ƙasan nan, in ma a waya kake, in ma a kwamfuta ne. So bayan ya zo da kai nan wajen, so da ka yi answering na wannan survey din. So abin da za mu yi kawai, da ka danna nan mail, ok, sai nan ka sa date of birth ɗinka. So kun gane, so bla bla. So just bar na masa iya ne, but amma ka saka ainihin gaskiya. So kun gane, ka saka ainihi sabida wannan. So but ni dan sa masa ko oho, single. So dan yi ta selecting survey ne wannan. So survey dama normally kun sani ansa tambayoyi ake yi. So kun gane, idan ka ansa su kuma za su biya ka. So dan yi selecting random kawai, kun gane ai. So accounting kawai, market advertising, koma oho da.
So kamar yadda na faɗa muku, za ka iya ansawa kawai anyhow. So amma dai yana da kyau ka tsaya ka karanta. So ni already na yi, so don gwada muku kawai yadda za ku yi ne. Other or none. Which of the following device do you own? iPhone, Android, computer, and then what again? iPad. Yawa. So a nan wannan da aka saka garin ku. So kun gane ya samun Bayelsa. So a nan wannan da aka sa sunanka. So wannan duk answer na survey ne, English. Okay. Okay. So da mu danna next. Sai a nan wajen da aka saka email ɗinka like this. So after ka saka email ɗinka, kawai da ka danna next. Bayan ka danna next a kamar haka. So after ka kawai da ka zo ka danna "I have read and agree". Okay, so sun ce ba mu karanta ba, so da ka ɗan yi ƙasa da shi, ka jawo shi ƙasa kawai. So after ka yi, kawai da ka danna, da ka ticking, sai ka danna next. So after ka danna next, da mu danna "I am not a robot". Za mu sake. So me suka ce mu zaɓa? So I think motorcycle ne, tunda shi suka nuno mun direct. Verify. So mun yi verify, kawai za ka danna next button da ka saka next. So after ka danna, za su tura maka da email a cikin account ɗinka. So ni kai tsaye yanzu bar na je na duba so ko sun turo. So za su tura maka wanda za su yi verify. So kana yin verify so kamar yadda kuka gani, so ba su turo ba. So zan je na sake sa musu resend. Ok, bar na koma resend email. So yanzu gashi nan kun ga gashi sun turo mun. So after sun turo, gashi nan "Verify your email". So nan dan yi clicking a kansa. So after na yi clicking a kansa, kawai ina yin clicking a kansa, sun mun verify ɗinsa. So na yi wannan survey ɗin. So already yanzu mun yi answering na survey guda ɗaya. So first thing, kamar yadda na faɗa muku, bayan ka shiga wannan abin da ka fara zuwa ka fara yi. Ok, so za mu jira shi. So just mun yi yanzu wannan guda ɗaya. So kai tsaye da mu dawo cikin site ɗin. So after mun dawo, kamar yadda na faɗa muku, so yanzu idan muka yi ƙasa, so yanzu kamar yadda muka yi ƙasa za ku gani. So wannan application ne na Android. A wannan shi ma wannan idan muka yi install ɗinsa, za mu samu 7 cent, wanda wannan cent ɗin shi da mu converting ɗin sai dawo kuɗi, mu cire abun mu, ba wani problem. Haka idan muka dawo ga wannan shi ma, wannan shi ma Android application ne. So idan muka yi ƙasa, ga wannan shi kuma na survey ne, kamar yadda muka yi yanzu, shi ma na answering tambayoyi da amma ka ansa ka samu wannan ɗinka. So normally dama kun san survey a question kamar yadda wanda muka yi yanzu. So tambayoyi da a ta maka kawai kana ansa. So just da ka iya ansa musu randomly kawai anyhow. So sai wannan ma application ne, gashi nan Visa Android wane wane. So idan muka yi ƙasa, so duk da ku ga gansu a nan wajen. So ga wannan. So wannan na game ne. So kun ga za mu samu cent guda 330. So kai tsaye yanzu ba abin da za mu yi. So kamar yadda na faɗa muku a wani lokaci, wa'annan guda uku nan ba su cika aiki a Najeriya ba. So za ka iya zuwa daga kan wannan zuwa wannan zuwa wannan zuwa wannan zuwa wannan, duka sauran. So yanzu kai tsaye duka zan nuna muku su step by step. Yanzu bar mu zo kan wannan a Time Wall ɗin nan. Idan muka zo kansa, muka yi selecting wannan, duka za ka iya ganin su normal a wayanka. So idan muka zo, za ku ga gashi nan Time Wall get started. So idan muka zo, duk da gansu, duk offer ne, simple simple offers ne duka a nan wajen.
Za ku gani. So wannan kun ga aka ce ma a Facebook page like and follow, shi za mu yi. Idan muka biyu za mu gani. So idan muka zo wannan share my post to your Twitter page, so shi ma watch, like, subscribe and share. So let's say mu taɓa wannan na Facebook ɗin. So idan muka zo za ku gan shi. So just ban yi login da wannan ba, so yanzu bari mu je kan wani wannan. So nan duka offers ne kawai a nan wajen da irin simple simple ayyuka. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan muka zo like wannan, so shi ma kun gani, ga wannan shi ma na farkon, complete a task. Ga wannan complete a task shi ma. So wannan shi kun ga a wannan me yake bukata? Get a chance to win a fabulous road, fill your personal details. So wannan survey ne a sign up. So wannan kuma I think application ne. So kun gane. So idan muka yi ƙasa za ku ga wannan game ne. So yanzu bari mu je kan wannan. Idan muka zo kansa and see ya yake. So shi ma I think na survey ne. So kamar yadda na faɗa muku dai, duka da aka dudduba su a duk wanda ya maka a nan wajen. So da ka yi so posting dai kamar yadda na nuna muku abin da muka yi na farkon nan. So shi da ka zo ka yi. So ga nawa nan da aka saka paid task ɗin nan, shi ma za ka iya danna button wanda na faɗa muku duka da ka samu wayana a wannan ɗinka in a waya kake yi, a ɗan dot guda uku na sama nan duka daga gani. So bayan mun zo, so kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan a make a YouTube tutorial video, create your video about earning with Unique Paid. So kun gani wannan. So ga masu wanda suke da YouTube channel ne. So ga wanda suke da YouTube channel ne, idan kai creating video a kan wannan site ɗin, za ka samu I think 25 ne ko, I think, but let me check. So gashi nan kamar yadda suka saka, za ka yi earning $25, $25, but amma sai channel ɗinka a su da ka karanta requirement ɗin da suke bukata. I think sai channel ɗinka ta kai subscribers 10,000 before. So sai channel, so kamar yadda kuke gani gashi nan, sai kana da subscribers 10,000 before idan kai creating da aka samu $25 a ciki. So sai wannan kuma idan muka zo na ƙasa nan, gashi nan, Unique Paid, share your referral link. So wannan abin da kawai za ka yi, za ka zo a za ka yi sharing na referral link ɗinka ma a Facebook. Kamar yadda kuke gani, post your link in any social media you have an account with, Facebook, Twitter, Reddit, etc. So abin da kawai za ka yi a nan wajen, za ka je cikin Facebook kawai. Idan ka je cikin Facebook za ka yi posting, sai ka ɗauki referral link ɗinka na wannan site ɗin na Unique Paid da aka je ka ɗauki referral link ko za ka yi wannan posting ɗin, ba ruwanka. Kawai after ka yi posting ɗin a can Facebook ko kuma duk account ɗin da kake da shi kamar yadda suka sa maka, so za ka kwafo link na wannan posting ɗin da kai. Idan a Facebook ne, za ka kwafo link, wannan link na wannan posting ɗin. So ko da ka zo kai pasting ɗinsa a nan wajen, kana danna pasting ya ka danna confirmation. After ka yi, za ka samu $0.50. So idan muka yi ƙasa, shi kuma wannan a CryptoTab Browser, a wani wannan ne, wani app ne wanda ake mining Bitcoin da shi. So shi kuma idan ka ɗauko shi, za ka samu $0.40. So kun gane? So wannan za ka iya yin sa kawai ka ɗauki ka je a Facebook ko ka yi posting, karka da ko da baka da followers, karka damu, ko ka yi posting ya ka kwafo link na wannan posting ɗin, ka zo ko ka yi pasting ɗinsa a nan wajen, kana saka za ka samu $0.50 a ciki. Haka a sama kuma idan muka dawo, still ga yanda aka saka watch videos nan. So za ka iya watching videos ka sa ka yi making kuɗi a cikin wannan site ɗin. So kamar yadda kuke gani na watching videos, gashi suka sa mana coming soon, please try again, a get first section. So kamar yadda kuke gani yanzu, for now sun ɗan dakatar da shi. So za ka na duba shi akai akai. Idan kai watching videos kawai da ka samu a kuɗi a cikin wannan site ɗin, video ko da kalla. Ga nan visit cash nan, so da ku gani. So shi ma kun ga coming soon, ga paid traffic, hot cash. So za ku ga wasu an sa coming soon. So idan muka zo hot cash nan, shi ma idan muka duba za ku ga gashi nan, survey ne kawai shi ma za mu ansa. Every survey you complete, To win. So gashi nan, idan muka yi answer na survey, wanda shine muka yi a farkon wannan bidiyon, na nuna muku yadda ake yin sa, yadda kawai tambayoyi da ana maka kana ansa. So da ka yi earning 0.50. Shi ma idan ka tafi na biyu, shi ma idan ka yi answer na survey din, da ka yi earning shi ma $0.50. So kamar yadda na faɗa muku, idan ka zo a kai ka nutsu, ka tsaya kana karanta me suka ce maka. So kar wani kana wannan ɗinsa anyhow. So ga wannan offer ɗin da ka samu $3.25. Wow! So gashi nan, "The whole largest marketplace for small services starts at only €5. You should do the first shopping in this market." So da ka duba abin da karanta description ɗinsu, me suka ce maka ka yi. After ka danna, so a nan wajen za ku ga approval period nan da awa 2. After ka yi offer din, shi wannan offer din, nan da awa 2 da su yi maka approve, da su saka maka kuɗinka a cikin balance ɗinka after ka yi. So the next thing kuma yanda shine yanda za ka na withdraw na kuɗinka. So yanda za ka yi withdraw na kuɗinka, za ka dawo yanda aka saka balance. Bayan ka dawo yanda aka saka balance, za ka yi ƙasa. Idan kai ƙasa, da ka zo nan section ɗin kamar yadda kuke gani. So idan ka zo nan section ɗin, after kuɗinka kawai aka na cirewa, za ka danna request I pay me. So kana danna, ba wani ɓata lokaci, kuɗin ka. Minimum na withdraw ko $1 ma bai kai ba. I think 0.1 ne ko 0 point something dai shine minimum na withdraw a cikin wannan site din. So ko $1 bai kai ba. Kuma kana yin withdraw, za ka cire kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuɗinka da ya sauka normal normal, ba baka da wani problem. So guys, a nan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku danna ma wannan bidiyon like, sa'annan ku share ɗin sa. And kar ku manta da join na Telegram community ɗin mu. Idan akwai mai tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku iya rubuta mu a comment section ko kuma a Telegram group ɗin mu.